Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zamani kashi na 41 na marubuciya Rahma Kabir, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Zuwa safiya labarin gobara ta karaɗe duk wanda ya kamata ya ji. Sai zuwa yi musu jaje ake gidan Umma, 'yan uwa da abokan arziki. Ciki har da iyayen Hibba sun zo, kannan Mahmud ma sun zo ga baki ɗaya. Gidan Umma ya cika da al'umma. Haka suka dinga cika napep suna zuwa ganin gidan. Yanda ya ƙone, kujerun falo ne kaɗai suka tsira, amma komai ya ƙone. Sai dai Allah ya kyauta gaba, don wannan ya riga da ya faru. Sau da dai da safin ta wuce gidansu don ta kasa sukuni ga baki ɗaya. Ba wanda ta faɗa za ta tafi, sai dai suka neme ta suka rasa. Mutane da suka ji cewar ita ce ta sa wutar ta sha tsinuwa da zagi. Allah ya sa ta tafi da bata bar gidan ba, sa Aisha sun ɗau aniyar sai sun yi mata dukan tsiya. Umma ce ta ce ko da tana nan babu dukan da za su yi mata, su bar ta da mugun halinta. Bayan kwana 5 Saudat ce ta zo ta amshi ta je gidansu ta kwashe kayan ta ga baki ɗaya. Dama tuni Umma ta samu Mubarak kwaso kayan sa Amir. Ta koma gidansu da zama kafin ta gyara gidan ta koma a ɗakin ta. Tunda Mahmud bai ce ya sake ta ba. A lokacin ta ji za ta gyara halinta ta saki komai su zauna lafiya. Duk da yin shirin shi yana sa ta fargaba, amma tana jin ƙarfin gwiwar ba zai sake ta ba tunda yana son ta. Kuma ta sha yi mishi abubuwa da yawa yana shanyewa, wannan ma zai yafe mata. Iba ce ta tuntuɓi Umma da maganar ta yi wa Mahmud magana akan su koma gidanta da ke unguwarsu su zauna kafin ya gyara nasu. Umma ta kira ta sanar da shi, amma Mahmud ya nuna kin amincewarsa. Duk da Iba ta yi mishi magiya, amma ya ce baya so su ci gaba da zama a nan gidan Umma har sai Allah ya hore mishi ya gyara nasu gidan. Haka suka hakura da magana, sai dai Hibba a cikin ranta ba ta jin daɗi. Don haka ta sha alwashin sai ta taimaka mishi a ɓoye ba tare da ya sani ba. Shi yasa ta kira Hajiya Sa akan ta taimaka mata sai da motar ta da suka kai Hajiya. Cikin ikon Allah a kwana 6 aka samu wanda ya siya 2,100,000. Ta ce wa Hajiya ta ba wa wani kuɗin akan ya zo ya ba wa Mahmud tallafi a ɓoye, cewar a ce ba cewar daga hannunta kuɗin ya fito ba. Bayan sati 2 da faruwar gobara, mutanen wasu Mahmud sai zuwa gidan Umma suke suna kawo musu tallafi na kuɗi da kaya, kasancewar sa limamin su. A ciki ne ma aka samu wani mutum da ya kawo mashi 2 miliyan kyauta akan su gyara gidan, wato kuɗin motar Hibba da ta bayar a bashi. Ba ƙaramin farin cikin samun kuɗin suka yi ba, musamman Umma da Mahmud. Na akalla ya samu kusan miliyan 4.5 na tallafi daga abokan shi. Mutanen unguwa da abokan arziki, banda kaya ya duka da atamfofi har da kayan yara, wasu duk sababbi ne. Wannan gobara ta ja musu wani ɗaukaka, domin kuwa ta zame musu tsani ga nasararsu, ciki har da aiki da Mahmud ya samu. Wani ɗan unguwarsu ya ce ya kawo takardun shi na makaranta, da yake mutumin babba ne a gwamnati. Ba ɓata lokaci suka bashi lakcara a jami'ar Kasu fannin Islamic. Wani nasara da suka samu shi ke nuna duk wanda ya yi imani da kaddara mai kyau ko akasinta, to hakika Allah sai ya musanya mutum da mafi alkhairi. Domin duk wanda ya dogara ga Allah to ya isar masa. Mahmud ganin yana da waɗannan maƙudan kuɗi sai yanke shawarar ya sayar da gidansa, ya haɗa da kuɗin hannun shi ya siyi wani gidan domin jiya gidansa duk ya fice mishi a rai. Na haka ya samu Umma ɗaki don su yi shawara. Iba tana zaune, ya shigo ya zauna, suka gaisa, sannan ya koro Umma bayani. Da ya gama ta ce shawara ce mai kyau, don kaga in ka ce za ka gyara gidan zai ci kuɗi sosai, kuma dama ya muku kaɗan. Na haka ka sa shi a kasuwa, an sami mai siya sai a saida. Ka haɗa kuɗin ka samu wani mai kyau ka siya. Ni ma haka ne tunani, shi yasa na zo mai shawara. Gaskiya hakan yayi. Hiba, ko me kika ce akan zancen mu ji taki shawara? Umma, hakan yayi sosai, sai dai ni ma ga tawa shawarar. Tunda gidana da ke unguwar yana rufe babu kowa a ciki, me zai hana ya siye shi? Dan gaskiya ni ban san ya zan yi da gidan ba, tunda ba zai yiwu na sa 'yan haya ba, dan kar su lalata. To kai ka ji abin da ta ce, in har ka amince za ta siyar maka sai a yi ciniki ka siya, ko kuɗin bai kai ba sai kai mata ciko daga baya. Umma, ni fa wallahi ba na san abin da ya shafi gidan, saboda kin san yadda ta same shi. Mahmud ya faɗa yana kau da kai. Idanuwa Hibba ne suka ciko da kwalla, sai ta ce cikin sanyin murya, wallahi wannan gidan ta hanyar halal ne na same shi. Da abubuwan da na samu ta wace hanyar gabaki ɗaya na yi asarar su, kuma na biya mutane da wasu kuɗin, saboda har gidan da nake gina wa iyayena da gumin halal ɗina ne. Na saida shi na biya mutanen da suka ce sai na biya su haƙƙinsu da na ci.
To shikenan, ina ganin mamu da ka siyi gidan tunda ka ji abin da ta ce, insha Allah babu wata matsala. In batun da kin amince da na siya, ni ma na amince, sai a kira dillalai su yi wa gidan kuɗi mu ji. To ina so ni ma a yi min kakara da gidanka sai mu ji nawa zaka cika min. Ina so na gyara wa siyin nata sai su da gidan. Ba matsala, sai ki sanar da iyayenki in an yi wa gidajen kuɗi sai su zo a yi mana domin su kasance shaidunki. To umma, insha Allah, Hibba ta faɗa cike da jin daɗin amincewarsu. Haka suka ci gaba da tattauna cike da farin ciki kamar ba su taɓa fuskantar wani tashin hankalin ba. Kamar yadda suka tsara haka abin ya tafi. Dillalai suka sa gidan Hibba akan kuɗi naira miliyan 30, aka masu sun sanya da arha tunda lamarin na gida ne. Bayan kwana 2 da faruwa haka suka haɗu ga baki ɗaya nan falon Umma. Baban Hibba da Inna, sai Aisha kanwar Mahmud, sai Umma da Mubarak. Sannan Mahmud. Bayan sun yi gaishe-gaishe da hirar zumunci, daga bisani Umma ta so magana da cewa dukkaninmu mun san abin da ya haɗa mu nan, wato gidan Hibba da Mahmud zai siya. To dillalai sun sanya mishi kuɗi miliyan 30. Don haka Hibba waje naki ne, sai ki faɗi yadda zaki sayar masa. Umma, ni babu abin da zan yi faɗa sai yadda baba da Inna suka ce. Duk yadda suka yanke na amince. To madalla, malam magana tana hannunka, me kuka ce game da kuɗin gidan? Alhamdulillah, na ji daɗin wannan lamari da ya zama na abu ne na cikin gida. Na haka kuɗin da dillalai suka sanya a gidan to na raba shi biyu. Mahmud ya biya miliyan 15 mun bashi. Malam aya haka gaskiya kun zabtare kuɗin da yawa, ku dai sake auna ku gani. Cewar Umma tana dariya. Baba ne ya murmusa ya ce ai banda kun ce lalle sai ya siya, nan tuni sai dai mu ce mun bashi ya zauna da iyalansa tunda ya iya riƙe mana ita amana. Amma yanda na faɗa ba sauyi, ya biya haka, Allah ya sanya musu albarka. To alhamdulillah, mun gode da karamci. Na haka mu ma mun bata gidansa a miliyan 1.5, saboda dillalai sun sa wa gidan kuɗi miliyan 3. Mu ma mun raba shi biyu kamar yadda kuka yi mana. Sannan ga miliyan 5 nan kun ga ya kama 6.5, saura 8.5. Akwai filayen shi guda biyu da kuma gonar babansu na gadon su. Ɗayan kuma bai daɗe da siyan shi ba, insha Allah za mu sanya sa a kasuwa sai mu yi ƙoƙarin cika sawa. To alhamdulillah, hakan ya Allah ya sanya alkhairi, cewar baba. Gabaki ɗaya sun ji daɗin yadda lamarin ya kaya, don haka baba ya danka Umma takardun gidan Hibba. Su ma suka miƙa mishi takardun gidan Mahmud. Daga nan suka ci gaba da hira. Ba jimawa baba ya miƙe ya yi sallama da su Mahmud ya rako shi ya wuce. Dan yanzu kafa ta sauƙi sai dai dingisawa da yake yi da kafar hagu. Sai yamma inna ta tafi gida. Haka suka soma shirye-shiryen koma gidansa, amma Mahmud ya ce sai an gyara gidansa da Hibba ta saya su inna sun tare kafin su koma. Na haka wannan kuɗin da suka fara biya da shi aka yi gyaran gidan, wanda a cikin wata ɗaya aka gama komai tare da zuba musu kayan zamani. Bayan sati ɗaya su inna suka tare a gidan. Kamar yadda ɗakunan falon suke guda uku, ɗaya na baba wanda yake da matsayin ɗakin wanda yake a da matsayin ɗakin Hibba, sai na tsakiya na inna, sai na gefen shi na alƙaninta. Ranar ba ƙaramin farin ciki suka yi ba, mutanen gidansu da makota duk su rako su sabon gidansu. Hatta Umma da ƙannan Mahmud da Hibba duk sai da suka zo rakiya. Bayan an watse ne aka bar su su kaɗai, sai Hibba da ta ce za ta kwana biya gidan domin ɗebewa inna kewa, tunda baba zai riƙa fita kasuwa, Ali kuma zai fara zuwa makarantar Mahmud. Dan ya yi mishi rijista kyauta, boko da islamiyya, uniform kaɗai aka ɗinka mishi. Alhamdulillah, hankalin su inna ya kwanta. Gasa a gidan kansu wanda Hibba ta mallaka musu. Halak malak. Saudat kuwa tunda ta koma gidansu bata sake zuwa gidan Umma ba. Ta ci gaba da zuwa wajen aikinta, sannan shakuwarta da Jamil ta karu sosai domin sai da ya nasarar jan zuciyarta. Ta yarda masa suka fara soyayyarsu. Tun tana fargaba har ta sakan masa suna wasa a su kamar wasa. Allah ya ɗora mata mugun san shi domin yadda yake mata kwan Mahmud baya yi mata haka. Duk da ta ki yarda ya kwanta da ita, ganin har lokacin da yake auren Mahmud a kanta. Dan haka take tunanin da shi auren da ke kanta. Dole da haka yake sharewa da tunanin yadda zai sha kanta don bai hakura da samun cikar burin shi ba. Haka suke zuba soyayya su kamar wasu mata da miji. Kullum suka tashi wajen aiki sai ya ɗauke ta su wuce wajen shaƙatawa. Sai dare take komawa gida. Ina abban ta yi mata magana sai momi ta ce ya daina takura mata. Ai ta ba yarinya bace da za ta riƙa yin rashin kamun kai.
Haka yake zuba mata ido take yanda take so. Ba halin yayi magana. Shi yasa da ta buƙaci motar ta ta sa Momi ta amso mata kiɗin a hannunsa, ta ci gaba da hawa abinta. Gabaki ɗaya ta fita harkan Mahmud, domin kuwa san Jamil ya gama kama zuciyarta. Burin ta ya aiko mata da takardar saki ta yi idda sai su yi aure da Jamil. A lokacin da ta ji labarin Mahmud ya siyi sabon gida, shi ma a bakin Mukutar abokin shi ta ji labari. Domin sun taɓa haɗuwa a kasuwa har suka yi hira. Yace ta yi ƙoƙari ta ba Mahmud haƙuri su daidaita, saboda ya siyi sabon gida sun kusa tarewa. Ta yi mamaki sosai da tunanin a ina ya samu kuɗin siyan wani gidan, wanda bata tsaya ta fahimci zama da shi ba, balle ta riƙa sanin halin da yake ciki tare da kadarorin shi. A daren ranar ta kira shi domin su yi magana ta ji makomar aurenta, dan ko yanzu ba ta shi take ba, amma ba za ta nemi saki da kanta ba har sai in shi ya niya. Ko da ta kira shi bai ɗauka ba, sai ta yanke shawarar tura mishi saƙo. Tura mishi saƙon ta tana, "Assalam, ya kake, ya kuma yara na? Dama na ji labarin ka siyi sabon gida har za ku tare, don haka na kira na ji meye makomar auren mu ni da kai, saboda tunda na bar gidan mu baka neme ni ba, baka tuntuɓa halin da nake ciki ba. Ina sauraron an sauka." Ta tura mishi. Nan ta tsaya jiran ko zai turo mata amsa, amma shiruwa sai da bacci ya ɗauke ta. Shi ko Mahmud ya ga saƙon ta da ya karanta, murmushi kawai yayi. Bai ba ta amsa ba, ya tunanin zuwa yanzu za ta yadda makamanta ta ba shi haƙuri su daidaita, amma sai ya ga sabanin haka. Da alamun har abada ba za ta sauya ba. Na haka ya gama yanke shawarar rabuwa da ita. Dama ya jima yana kai kukansa wajen Allah kan ya zaba musu abin da ya fi zama alkhairi. Washe gari da safe ya rubuta mata takardar saki, wato ya sake ta saki biyu. Dan ya so ya ce uku saboda kar ta yi tunanin dawo masa nan gaba, amma saboda ka Allah ya fushi da shi ya sa ya guda biyun tare da kuduri da fatan sun rabu kenan, ba sauran zama a tsakaninsu. Ya ba Mubarak ya kai mata gida. Ko da ya ya same ta jikin mota za ta fita, bayan sun gaisa ya bata sakonta wanda ya sa gabanta sai da ya faɗi kafin ta amsa. Ya mata sallama ya wuce. Zama ta a cikin mota amma kafafuwanta na waje, ta buɗe takardar ta karanta abin da ke ciki. Wani irin hawaye ne ya wanke mata fuska, ta rasa na farin ciki ne ko bakin ciki. Jikinta da ya mugun sanyi, ba ta yi zaton zai sake ta cikin sauƙi haka ba. A yanda yake mugun santa, hakan ya ƙara ba ta tabbacin asirin Hibba ne ya tasiri a kanta. Share hawayenta ce ta fita daga motar, ta samu Momi a falo, sai kawai ta miƙa mata takardar ta ficewarta. Momi ko da ta karanta ta firgita, bata taɓa zaton Mamu zai iya sakin Saudat ba. Nan ta shiga surfa masifa tana tsine mishi. Hayaniyar ta je ta fito da Abba falon yana tambayar ta basi. Cikin fada ta sanar da shi. Girgiza kai tare da jinjinawa, ya san Saudat ta asarar miji kamar Mahmud. Kuma ba za a taɓa samun irin shi ba. A fili ya ce Allah ya kyauta, daga haka bai sake cewa komai ba, ya koma ɗakin shi. Saudat tun da ta samu saki zance ya kare, sai ta ci gaba da tsula tsiyarta. Uwa ba kwaba. Nan kuma ta sanar da Jamil, ya ji daɗin hakan dan ya samu lasisin da zai kwashi rabansa, saboda ya san ba zai taɓa auren ta ba dan gidan sarauta. Dan daga gidan sarauta ya fito ba za su taɓa yarda ya fara auren bazawara ba, sai dai budurwa. Duk da yana son ta amma ba zai iya auren ta ba. Sai dai ya ɓoye hakan a cikin zuciyarsa domin ya ci gaba da kwasar abin da yake so a wajenta. Bayan kwanaki sai ba sun tare a gidansu, duk sun shirya kayan saboda gabaki ɗaya suna da ɗakuna. Falon sama da ƙasa, haka ma Amir, duk suna da ɗakunansu daban-daban. Sannan suka shirya walima a tsakanin family ɗinsu kawai. Aka ci aka sha cike da farin ciki. Duk sun yi sababbin ɗinkuna sun sha ado, Mahmud ya warke sarai, ba sauran ciwo tare da shi. Komai tare da shi yake. Dan har abokanansa sun zo walima, zuwa dare kowa ya watsa gida, ya rage daga ita sai sa Amir. Mahmud da ya wanka ya sanya kayan bacci, ya ɗauko ya sauko ƙasa ya zauna a kujerar da Hibba ke kai. Kallon yaransu da suke kallo a TV ya ce su tayi su wuce ɗakinsu da ke sama su kwanta, sannan su kwana a ɗakin Walid tare, sai nan gaba za su fara kwana daban-daban dan in sun girma. Suka yi musu sai da safe suka wuce. Mamun da ya maido da fuskarsa a wajenta cike da fara'a ya ce, Allah ya miki albarka bisa jajircewarki da kika yi akan yaran nan. Ina fatan Allah ya sa yanda kike kula da su su ji tausayin ki nan gaba. Ya baki da naki yaran masu albarka.
Sannan ina godiya sosai bisa karamcin ki, hakika na tabbatar da ke alkhairi ce a gare ni. Domin tun ranar da aka ɗaura auren mu na yarda da cewa ke kaddara ta ce. Yanzu ina so ni da ke mu kafa sabuwar rayuwa mai cike da soyayya. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce ta kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.